Al'amin da Gash, kashi na 18. Cikin tsoro Maryam ta haɗiye dariyarta da Gash ya ce, "Da wa kike wannan dariyar?" Maryam cikin rashin gaskiya ta ce, "Ba dariya ne ba yaya, ƙwarewa ne nake tari." Ya ce, "Ok, yanzu za ki ga ƙwarewa idan na fasa miki jiki da belt." Maryam ta gwalo ido ta ce, "Na shiga uku, don Allah yaya ka yi haƙuri, ba zan sake ba." Ta ga dai tabbas da gaske yake, ai kuwa ta tashi ta koma bayan kujera. Tana roƙon shi ya yi haƙuri, shi kuma dariyarta da ta yi ne ya bashi ya ɓata mishi rai sosai, don ta raina mishi ne ma a zatonsa da za ta zauna tana mishi dariya. Ya nufo ta, ai kuwa suka shiga zagaye falon tana, "Dan Allah yaya kai haƙuri, ba da kai nake ba." Bai samu nasarar kamo Maryam ba ya tsaya ya ce, "Kina ƙara wa kanki laifi fa, kina wahalar da ni a banza, dan ni idan na kama ki zaki ji jiki, gwara ma ki tsaya." Da wayo ta zo wurin ƙofa, ai kuwa ta buɗe ta yi waje da gudu ɗakinta ta faɗa, banko ƙofar ta yi tana haƙi. Salamar da aka yi ne ya hana shi zuwa ƙofar ɗaki. Zayat ne da Faisal suka shigo. Zayat ya kalli Dagashi da ke riƙe da belt ya ce, "Kai kuma me za ka yi da wannan belt ɗin haka a hannunka?" Dagashi ya ce, "Wannan mara kunyan yarinyar ne zan zane." Faisal ya yi dariya ya ce, "Kai Prince, shine ka riƙe belt sai ka ce za ka daki wani sa'anka? Wannan yarinyar ka zuba mata wannan belt ɗin ai sai ta sume maka." Dagashi ya ce, "Ai maganinta kenan, a mata dukan da za ta ji a jikinta." Zayat ya ce, "Ko kuma maganin ka ba?" Dagashi ya ce, "Me ka ce?" Zayat ya ce, "Ban ce komai ba." Dagashi ya kalli Faisal ya ce, "Kai kuma ɗan rainin wayo, ba za ka daina kirana da wannan sunan gargajiyan nan ba ko?" Faisal ya ce, "Tuba nake ranka ya daɗe." Suka yi dariya gaba ɗayansu. Dagashi ya ce, "Ya zan yi da ku ne?" Ya faɗa yana dafe kanshi tare da zama. Shigowar Rahama ya sa Dagashi ya kalli Faisal ya ce, "Daman ba ku kaɗai ba ne, wannan 'yar ƙaramar yarinyar kuma daga ina kuka samo ta?" Zayat ya ce, "Kai ƙanwata ce fa Rahama, 'yar gidan amaryar Dad ce fa. Ta ce za ta zo wurin ƙawarta Maryam, shine na ce ta shirya na kawo ta." Rahama ta durƙusa ta gaida Al'amin, amma bai ko ɗaga ido ya kalle ta ba saboda abin ya motsa. Zayat ya ce, "Tashi kin ji Rahama, nemi ƙawar takin. Yayan naku haka yake, sai haƙuri." Dagashi ya watsa mishi harara. Rahama kuwa cikin ikon Allah ɗakin Maryam ɗin ta fara nufowa direct dan ta fara dubawa ko nan ne. Tana bugawa ta ji a kulle. Maryam ta ce, "Waye?" Dan ta yi tunanin yaya Al'amin ne. Rahama ta ce, "Ita ce." Maryam ta ƙwalla wani ihu ta buɗe ƙofa ta rungume juna, suka rungume juna. Duk 'yan falon idonsu ya dawo kan Maryam da kanta ke buɗe, bata ɗaura ɗankwali ba. Maryam ta ce, "Kai amma na ji daɗin zuwanki 'yar uwata." Juyewar da za ta yi ta ga su yaya Ziyad, ai kuwa ta sake Rahama ta yi ɗakinta ta ɗauko hijab ɗinta ta je ta gaishe su. Ziyad ta ce, "Maryam, ya gidan, ya haƙuri da yayanki?" Maryam ta yi murmushi tare da satar kallonsa. Za ta yi magana ta ji an damƙi kunnenta ta ce, "Don Allah yaya ka yi haƙuri, ba zan sake ba." Ya ce, "Ina wasa da ke ne?" Ta girgiza kai alamun a'a. Ya ce, "Ok, baki da baki ko? Zan yi maganin ki." Ta yi saurin cewa, "A yaya, don Allah na tuba wallahi." Ya ce, "Nonsense, tashi ki bar nan wurin." Da sauri ta tashi ta yi ɗakinta. Faisal da Zayat suka yi murmushi. Faisal for the first time a rayuwar Dagash ya yi playing very nice game da cute baby. Zayat ya ce, "Ɗan rainin hankali ba, ya samu daidai da shi ai." Dagash ya ce, "Kuna wannan maganar fa za ku jawa yarinyar mutane duka, dan zan kira ta na faffasa mata jiki." Zayat ya ce, "Allah ya wuci ran Yarima, a mata afuwa." Dagash ya yi tsaki ya ce, "Ku tashi mu shiga, ko nan ya muku, ni kam zan shiga ciki." Faisal ya ce, "A'a, mu je dai a ba mu abin taɓawa, don na san mom za ta yi tafiya ba za ta taɓa barin ka ba snacks da dambun nama ba." Dagashi ya murmushi kaɗan dan sun tuno mishi da draman su da yarinyar nan. Maryam ta ce, "Rahama, amma kwana zaki ko?" Rahama ta ce, "Wa ni? Ba ruwana wallahi. Kafin Anti Suhaila ta dawo ta zazzage ni, kin san mun zo sau ɗaya wai in ga 'yar uwata. Dadi ya sa direba ya kawo ni. Ta zazzage ni har da ce min agola, 'yan cin arziki." Rahama ta fashe da kuka. Maryam takaicin kukan ne ma ya kama ta tace, "To sai me idan sun ce miki agola? Kin san Allah abin da ake miki ba wanda ba a mun ba. Baya damuna, sai na yi banza da su kawai. Abinda zaki idan an miki ki nuna musu banza duk ɗaya, su da banza duk ɗaya suke. Ke ba za ki ba su amsa ba, ke ba ki nuna musu kin ji haushi ba, bare kuma su ga damuwa a tattare da ke." Rahama ta goge hawayenta ta ce, "Kin san a gidan Yaya Zayat ya fi kirki wallahi, har yakan ɗauke ni ya zaga da ni in ga gari. Bayan shi kuma duk sauran mutan gidan ba su da kirki wallahi." Maryam ta ce, "Kar ki damu, ki haƙuri, kin gani kuma duk gidan Anti Shafa'atu ce mai kirkin gidan sosai, tana ɗan ƙaunata kuma ni ma haka.
Kin ga wannan yayan ɗan rainin wayo ne. Wai shi baya son raini, ko da ƙannen shi ne ma ban taɓa ganin yayi wasa da su ba fa. Sai uban jin kai. Rahama ta ce, ai kuwa na gani, dan na gaishe shi ko amsa bai ba. Maryam ta ce, ai ba zai amsa ba, matan shi ma haƙuri suke da shi, dan ma dai suna su ma ɗin dai ba masu mutunci ba ne ba. Maryam ta ce, muna ta surutu ban baki komai ba. Rahama ta yi murmushi, ta yi tashi ta buɗe ɗan ƙaramin fridge ɗin ɗakin nata, ta ga ba komai a ciki. Ta fita fridge ɗin falo, nan ma babu komai. Direct kawai ta yi falon yayin nata cikin sallama da ƙarfin hali. Bata ko kalle su ba ta yi hanyar fridge ɗin falon. Direct Zayad da Faisal da Dagash suka kalle ta, suka kalli juna at the same time. Cikin ɗaura fuska Dagash ce, ke me zaki a nan? Bata ko saurare shi ba ta buɗe abin da ta bani ya bungun razana ta. Ba komai ba ne face giya kala-kala, dan duk ta karanta sunansu daga gefe, kuma drinks ne kamar su Maltina, Exotic, Fanta, etc. Ta juya ta kalle su, ta ga ita suke kallo, ta ga gaban su duk kwalaben giya ne. Cikin ran Maryam ta ce, zan yi maganin ku, idan kun san wata ai ba ku san wata ba. Ta juya abinta, ta sa hannu ta ɗauki kwalban giya biyu za ta fita. Dagash yayi saurin shan gaban ta ya ce, ina zaki da wannan kuma? Ta mishi wani irin kallo daga da shi kansa bai san ya zai fassara kallon ba. Ta ce, za mu je mu sha ne ni da Rahama. Ya ce, kuma waɗannan ne kaɗai kika gani a cikin fridge ɗin? Maryam cikin shagwaɓa ta ce, a'a, gani ne shi ma kuke sha, wataƙila ya fi daɗi ne. Hararta ya yi tare da miƙa hannu ya ce, ba ni sunan. Maryam ta matsa ta ce, a'a haba yaya, ka bar mu mana mu sha mu ma. Cikin tsawa ya ce, baki da hankali ne zaki sha whisky? Ta kalli su Zaya, ta kalli kwalban da ke gaban su, ta ce, kenan yaya sai marasa hankali ne suke shan wannan ɗin? Ta faɗa tana nuna masa giyar hannunta. Babu kyau kenan mai hankali ya sha ko? To shikenan zan mayar tunda na marasa hankali ne. Cikin ɓacin rai ta wuce shi fu ta yi wajen fridge ɗin ta ajiye, ta ɗauko musu Hollandia milk mai sanyi abin su. Za ta sake kallon inda suke ba ta sake kallon inda suke ba. Dagash kuwa kusan mutuwan tsaye yayi a lokaci ɗaya saboda tsananin kunya da sanyin jiki da ya samu kansa a ciki. Da ƙyar ya ja ƙafarsa ya koma ya zauna tare da dafe kansa ya fesar da numfashi. Ziyad ta ce, wallahi har na ji kunya, shikenan mutuncinmu ya zube a idon yaran nan. Faisal ya ce, rana ta farko da na fara da na sanin shan giya a rayuwata. Ziyad ya ce, ai kai ko ni na tabbatar sai ta faɗa wa Rahama. Rahama tana kallo na da mutunci sosai. Oh my God. Ya dafe kai cike da takaicin halinsu. Dagash kam tsabagen miskilanci bai faɗi komai ba da yake ciki ba, har tashi kawai yayi ya haura sama abin shi. Maryam ta shiga ɗakin ta jiki a sanyaye ta zauna. Rahama ta ce, lafiya kuwa Maryam? Kin fita ba da wannan yanayin ba, kin dawo da wannan yanayin. Maryam ta kalli Rahama ta ce, Rahama, ashe su yaya mashayan giya ne? Rahama ta dafe ƙirji ta ce, na shiga uku, me kika gani? Maryam ta bata labarin komai, sannan Maryam ta ce, kin ce yaya Ziyad yana ɗauken ki ku fita ko? Rahama ta ɗaga kai. Maryam ta ce, ki daina yadda saboda babu abin da mashayi ba zai iya aikatawa ba, saboda wani lokacin ba hayyacinsu suke ba. Ki ringa taka tsantsan da rayuwarki. Rahama cikin tsoro ta ce, insha Allah na daina, ko gyaran ɗakin shi da yake sani na daina. Maryam ta ce, a'a, kar ki haka, sai ki tabbatar da yana nan, sai kin tabbatar da baya nan kafin ki shiga ɗakin ki gyara mishi. Rahama ita dai duk ta tsorata da jin wannan magana. Can suka ji Zayat yana kiran Rahama su fito su tafi. Har wurin motar Maryam ta raka Rahama suka yi sallama Dagash yana daga can farandar shi na sama yana kallon Maryam. Ta komo ciki abinta, direct bathroom ta wuce ta sake wanka, ta yi alwala, ta yi sallar azahar, ta roƙa wa yayan nata Allah ya shirye su. Ta saka doguwar riga, kasancewar bacci za ta yi yasa ta saka doguwar riga baccinta. Ta tashi ta kashe wutar ɗakin na dan tana baccin rana, dama takan ɗan taɓa. Sai da ta tabbatar ta kulle ɗakin ta sannan bacci mai nauyi ya ɗauke ta. Dagash kuwa ya ma rasa me yake damun shi. Suhaila ce ta shigo gidan, yana ganin motar ta yayi tsaki, ya ɗauki waya ya kira Momi suka yi hira abin su. Nan ya ɗauki wayar shi da key ɗin motar shi ya fita abin shi daga gidan gaba ɗaya. Suhaila ce ta ce, sannu doctor. Ya ce, yawwa. Ta ce, ina zaka je kuma daga dawowa ta gidan? Ya kalle ta ya ce, okay, idan zan fita sai na sanar da ke ko? Sai ka ce uwata. Ya wuce abin shi. Suhaila ta ce, ni kan wannan wani irin miji Allah ya ba mu haka? A ce tsakaninka da miji ba magana mai daɗi, amma shine jiya har da ɗauko wannan koɗaɗɗe yarinyar kaya. Ta yi tsaki ta yi ciki don ta ɗan huta. Maryam tashi ta yi ta sallar la'asar, ta shige kicin abinta, ta dudduba ta ga ba nama ba kaji, ta san kuma saboda ba amfani a kicin ɗin ba ne yasa aka zuba ba a zuba komai ba. Fitowa ta yi ta je ta aiki direba ya siyo mata kaza fresh guda ɗaya da kayan cikin rago. Nan da nan kuwa Ya kawo mata ta shiga sarrafawa. Macaroni ta dafa wanda ya sha kayan lambu da kayan ciki. Kafin ta gyara kazar ta yi shawarma da kanta abin dan tana sha'awar ci. Ta gama ta haɗa kunun ayarta wanda ya sha madarar ruwa da kwakwa da dabino. Ta kai fridge ɗin ɗakinta. Komai ta kwashe ta kai ɗakinta, ta samu kula mai kyau sosai dan ƙarami ta zubawa Dagash abincinsa a cikin shawarmar, kuma ta samu dish bowl mai murfi ta saka a ciki, ta ajiye oven ta bar shi a warm saboda bata buƙatar yayi sanyi. Ta shiga ta gyara ɗakinta, ko ina ya ɗauki ƙamshin girkin da abincin shi ya turnuƙe su Aimana da ke zaune a falon. Suhaila ta ce, "Ke zo nan, Maryam ce za ta wuce." Maryam ko ta juyo ta ƙara gabanta abinta kamar bata san da ita ake ba. Aimana sarkin zuciya ta tashi ta juyo da Maryam kawai ta bata mari. Maryam kuma bata yi tsammani ba ta ji mari a fuskar ta kau. Ai kuwa da ta tafa wurin ta dafe wurin, Aimana ta ce, "Don ubanki kina da right da za mu kira ki a gidan nan ki ɗaga mana kai? Ko ƙannen mai gidan ma ba su da wannan damar bare ke agola." Maryam ta yi murmushin takaici ta ce, "Tabbas kin shammace ni kin mare ni, amma ina miki gargaɗi da babban murya kar ki sake kasadar ɗaukar hannunki ki mare ni." Suhaila ta saki baki jin amsar da Maryam take bawa Aimana. Suhaila ta ce, "Me zaki idan aka sake marin naki? Zaki rama ne?" Maryam ta yi murmushi ta ce, "Ko ɗaya ba zan rama ba, amma shi wanda nake zaman shi a gidan nan da kanshi zai rama min. Kun ga kuwa ai kun ji kunya, tunda akan agola mijinku ma zai ba ku mamaki. Kuma ku gwada ku gani." Ta yi tsaki ta wuce ta bar su da mamaki. Aimana ta ce, "Suhaila, anya kuwa ba abin da ya shiga tsakanin wannan yarinyar da yaya Al'amin kuwa?" Suhaila ta ce, "Da alama turbaya kam, dan idan ba haka ba yaushe za ta samu wannan damar faɗin magana haka da ƙwarin gwiwa?" Aimana ta ce, "Idan haka ne kuwa mun shiga uku gaskiya, ya kamata mu aje zuwa kasuwar nan haka mu ga me ke tafiya a cikin gidan nan idan ba a ma a nan ba." Suhaila ta ce, "Da dai ya fi kam." Nan suka zauna suna ta tufka da warwara. Bayan sallar isha Maryam ta idar da sallar ta, ta yi addu'o'inta da ta saba. Sanye take jikinta riga da skirt ɗin material ja, ya mata kyau sosai. Ta saka jan baki maroon color, shikenan. Sai giranta da ta ɗan gyara kuma tsadaddiyar foda ɗinta da ta ɗan shafa a fuskanta, ta sa kwalli. Za ta fara cin abinci kenan ta ji tsayuwar mota, ta leƙa window ta ga Dagash ne. Ta koma ta ɗauki abincin shi, sai da ta jira ya shigo tukunna ta buɗe ƙofar ta. Kallo suka bi ta da shi, ko su da suke mata ma kwalliyar Maryam ta burge su sosai bare Dagash. Shawarma ta ɗauko ta sa akan tire ɗin ta yi part ɗin Dagash. Aimana za ta bi ta, Suhaila ta yi saurin kamo ta ce, "Me zaki?" Aimana ta ce, "Zan yi maganin ta, me zai kai ta falon mijinmu in ba iskanci ba da karuwanci?" Suhaila ta yi saurin ta yi murmushi ta ce, "Kwantar da hankalinki, yanzu zai mana maganin mai rawan kai ai." Ai ta kwashi abincin ta kai mishi. A tarihin rayuwar Dakro bai taɓa cin abinci a ko ina ba idan ba momin shi ne ta dafa ba, sai nata zai ci dan ita ce wa kwantar da hankalinki. Aimana ta ce, "Kuma fa haka ne, to bari mu zuba musu ido mu ga yadda za su kwashe." Maryam tana shiga ta ajiye mishi a tsakiyar falon ta fito ta fita, tana fita Dagash na saukowa ƙasa. Idon shi ya kai kan abincin da ta ajiye mishi. Ƙarasawa ya buɗe, nan da nan kuwa abinci a takirin ɗinsa, ya ji yana buƙatar ya ci. Ya zauna ya fara ci sosai, ya ci dan da bai rage ya buɗe shawarma nan ya ci ya sha kunun aya. Yana kai bai tashi ba su Suhaila suka shigo gulma, abin da idon su ya gani ya ba su mamaki kuma ya ɗaga musu hankali ganin Dagash zaune a ƙasa yana cin abincin. Cike da mamaki Aimana da Suhaila suke kallon ikon Allah. Aimana ta ce, "Me nake gani?" Yaya ya ɗago kai ya musu wani matsiyacin kallo. Ya tashi ya haura sama abin shi. Suhaila ta ce, "Mun shiga uku Aimana, yanzu me abin yi?" Aimana ta ce, "Abin yi shine mu ci ubanta ta faɗa mana me ke tsakanin su kawai." Suhaila da Aimana suka nufi ɗakin Maryam. Ita kuwa Maryam ta baje tana ta karatunta saboda jibi Monday za su fara WAEC. Sosai take jin daɗin karatunta, yana shigar ta yadda ya kamata. Kamar daga sama ta ji muryar Aimana suna cewa, "Sai na ci ubanta, sai ta faɗa min me ke tsakaninta da mijinmu." Ai kuwa Maryam ta tashi ta yi bayan ƙofa da gudu, suka banko ƙofar da ƙarfi suka shigo. Aiko suna shigewa ɗakin Maryam ta falla da gudu ta yi falon Dagash. Bata gan shi a nan ba, ta haura saman da gudu, yayi shirin shiga wanka kenan daga shiga gajeren wando. Daga shi sai gajeren wando, ya ɗaura towel a kan kafaɗa, ya ji an banko ƙofar ɗakin da ƙarfi. Maryam ya gani, kai ba ɗan kwali, gaskiya wannan yarinyar tana son kashe ni. Wai zuwa ta yi bayan Dagash a ruɗe, don Maryam akwai tsoron duka. Bata san abin da zai taɓa lafiyar jikinta sam, shi yasa ma ita bata laifi wa antinta. Kafin ya kai ga tambayar ta abin da ya Ya koro ta su Aimana sun banko ƙofar sun shigo. Suhaila tana ƙoƙarin fisgo Maryam daga bayan Dagash. Aiko Maryam bata san lokacin da ta rungume Dagash ɗinta baya ba, tare da runtse idonta da ƙarfi tana faɗin, "Wayyo Allah, yayi ka taimake ni." Ita da take cikin tashin hankali ba abin da ta ji, amma shi kuwa wagon wani shocking ya ji wanda bai taɓa jin sa irinsa ba. Sai ka ce wanda mace bata taɓa raɓar jikinsa ba. Haka ya ji. Maryam ta ce, "Dan Allah yaya, ka ba su haƙuri, wallahi ban san me na musu ba, ba zan sake ba." Aimana ta fara surfo ruwan ashar tana saukewa akan Maryam sosai. Maryam ta tsorata da su saboda yanayin ƙirar jikin Aimana na 'yan dambe ne sosai, kuma daga ganinta ƙaƙƙarfa ce sosai. Ita kuma Suhaila daga gani za ta yi zafin hannu gurin duka, gashi Maryam anti bata taɓa dukanta ba. Ita wallahi iya lissafin dukan da aka mata ma ko a school ne bare za ta iya lissafin dukan da aka mata ma ko a school ne ma, bare waɗannan su saka hannu a jikinta. Duk wannan tunanin tana yi ne a zuciyarta. To masu saurare, Al'amin Dagash kenan. Kar ku manta ku yi subscribe kuma na like, mu haɗu a page na gaba.